Tony Iluobe. Iluobe means I don't do bad. And in fact, once you have joined APC, all your sins are forgiven. All your sins are forgiven.
Wallahi ba ka sanin sata iri na don ba ka sanin sunan barayi kamar wanda ga mu ke kiran su.
Yau zan kawo muku labarin yadda Baba Buhari, jagoran yaƙi da cin hanci da rashawa, ya kewaye kanshi da waɗansu mutane marasa gaskiya. Gwamnan Kano, Alhaji Abdullahi Umar Ganduje, wanda satar da ya yi ta bayyana ƙarara a faifan bidiyo wanda ya zagaya, kowa sai da ya ga wannan bidiyo a ƙasar nan, yana karɓar dalolin Amurka miliyan 5 yana cusawa cikin babbar rigarsa. Har yanzu hukumar EFCC ba ta ce komai a kansa ba. Ba mamaki saboda alkawarin ƙuri'u miliyan 5 da yawa Buhari a zaɓen 2019. Sai kuma gogan naku Adams Oshiomhole, shugaban jam'iyyar APC, ana tuhumarsa da almundahana na dalar Amurka miliyan 52. Hukumar tsaro ta farin kaya, wato DSS, ta buƙaci shugaban ƙasa Buhari da ya damƙe shi ya gurfanar da shi a gaban kuli'a. Shi ma shiru kake ji kamar an aiki bawa garinsu. Shi ne musabbabin rikice-rikicen da suke faruwa a cikin jam'iyyar APC a jihohin Ogun, Imo da kuma jihar Zamfara. Shi ma jagaban jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ba a bar shi a baya ba, mutumin da ya saka jihar Legas a aljihunsa, kamfanin shi kuma mai suna Alpha Beta ya ƙi biyan harajin gwamnati na naira biliyan 100. Amma abin mamaki, duk da yunkurin gwamnatin APC na farfaɗo da biyan kuɗin haraji ba tare da bambanci ba, ta ƙi ta ce komai akan haka. Haka kuma hukumar EFCC ta yi buris da wannan magana. Sai kuma Rotimi Amaechi, wanda shine shugaban yaƙin neman zaɓen Buhari a shekarar 2015. Gwamnatin jihar Rivers take tuhumarsa da sace kuɗin jihar naira biliyan 50 wurin yaƙin neman zaɓen shugaba Buhari a 2015. Amma har yanzu hukumar EFCC ta yi lakum kamar ba a ce mata komai ba. Tsohon gwamnan jihar Sokoto, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, yana fuskantar barazana daga hukumar EFCC akan kuɗi naira miliyan 150 da ake zargin ya handame sadda yake gwamna. Barazanar da ake masa shine yadda EFCC ta shirya tsaf wurin kama shi muddin ya kuskura ya bar jam'iyyar ta APC. Mutum na gaba shine Godswill Akpabio, wanda ya wabce naira biliyan 100 daga cikin lalitar gwamnatin jihar Akwa Ibom. Domin neman tsira bai yi wata wata ba, ya ruga a guje ya shige cikin jam'iyyar APC. Shigansa ke da wuya, EFCC ta yi watsi da tuhumar da ake masa. Daga nan kuma sai Orji Uzor Kalu, tsohon gwamnan jihar Abia, wanda ake zarginsa a kotu da kwashe kuɗi naira biliyan 3 da miliyan 200,000. Shigansa APC ke da wuya, sai kotun da ke sauraron ƙaran ta yi watsi da ƙaran. Daga nan sai Babachir Lawal, shugaban masu sare ciyawa kenan, wanda ya kwashe naira miliyan 220 wai don kawai sare ciyawa a sansanin 'yan gudun hijira da ke can Maiduguri a lokacin yana sakataren gwamnatin tarayya. Shi ma har yanzu babu abin da EFCC ta yi masa. Sai na ƙarshen su, Ali Modu Sheriff, tsohon gwamnan Borno, wanda shi ma rahotanni sun nuna cewa ya yi almundahana da maƙudan kuɗaɗen jihar, wanda ake zargin shigarsa APC na daga cikin hanyar da ya bi domin kuɓuta daga hannun hukuma. Ya ku 'yan uwana 'yan Najeriya, ku tuna cewa abokin ɓarawo ɓarawo ne.
Ka iya Kiyama kan aje na nace to kuma kai sata in gaya ma gobe kiyama inda zaka ba ya sauƙi za ka yi ba. Ka ce ka littayan ka da wuri har bisa bai an rubuta.